Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a rahotonmu na musamman da muka saba kawo muku daga tashar Dimokuraɗiyya TV. A wannan makon za mu yi duba ne da irin shari'o'in da ke gudana a kotun ɗaukaka ƙaran zaɓe. Kotun ɗaukaka ƙararrakin zaɓe ta mallaka wa APC gwamnoni har guda uku, inda ya haɗa da jihar Kano, jihar Filato da kuma jihar Nasarawa. Kuma a wani ɓangaren suka soke zaɓen gwamnan jihar Zamfara wanda bai kammalu ba, wato a turance inconclusive. Za a sake zaɓen ne a wasu ɓangarori guda uku a jihar Zamfara. Sai ku biyo ni don jin ra'ayoyin al'umma mabambanta. Ku kasance da ni, Maryam Khalid.
Eh, gaskiya wannan abin da gwamnati ta yi gaskiya ba adalci ba ne ba. Jam'iyya wacce ta ci ya kamata a bar mata wannan ɗinta, amma bai kamata ba a ce ga Kano NNPP ta ci kuma za a karɓe za a ba APC. Yawwa, ga Jos ma an riga ma an karɓa ma. To wannan gaskiya ba adalci ba ne. Ga Zamfara ma ana cewa za a sake zaɓe. To kuma ga yanda ƙasa take ciki, wannan abubuwa da suka kawo mana na tsadar rayuwa da ƙarin farashin mai da shauransu ba adalci ba ne ba gaskiya. Gaskiya ban gamsu da wannan shari'a da suka yi ba. Wannan shari'a da aka yi, an yi ƙarfa-ƙarfa ne gaskiya, zalunci ne gaskiya.
Tsakani ga Allah ba mu ji daɗin wannan abu da ya faru ba. Kuma muna sa ran Allah yarda wayannan gwamnoni za su yi nasara a kotun koli. A ni ban gamsu da yanayin shari'o'in ba. Saboda menene? Me yasa sai jam'iyyar adawa ake ansan, ake cewa ba su, ake sauke su kuma cewa ba su ci zaɓe ba? Gaskiya ban gamsu da hakan ba.
Iya nawa tunani da abin da nake gani cewan gaskiya ni ban ji daɗi ba, saboda abin nan an riga an yi shi free and fair, tunda INEC kaga ba za ta yadda ta ɗora wani akan kujera ba tare da tana da sunan shi ko file ɗin shi da sauransu a hannunta ba. Kuma an fito an ba jama'a lokaci zaɓi, an ba su, an ɓata musu lokaci, an hana su zuwa ayyukansu, sun fito sun yi zaɓe, sun zaɓi kuma abin da suke so. Kuma daga baya wasu a zuwa nasu ra'ayi sun zo sun ce su ba haka ba, sun kai kotu akan cewa wannan kujera ba ta cancanta ba. To mu dai ana ra'ayin gaskiyar magana ba kamar ma zaɓen da aka ce na hannun gwamnan Kano, ban ji daɗin shi ba. Amma shi na gwamnan Zamfara shi ma dai tunda jama'a suna ra'ayin shi, kuma alhalin jama'a daidai iya gwargwado suna ra'ayin su, kuma yana musu adalci akan mulki. To ya kamata shi ma gwamnati a duba, saboda wannan mai da hannun agogo baya ne. A ci mutum ya riga ya hawo wata nawa, a ce kuma a cire shi, a ƙara ɗora wani wanda kuma shi ma zai ƙara kuma nashi sabon abin nan.
Mu yanzu dai abin da muke fata, Allah ya zaɓo mana mai adalci a ciki, amma an son samu ne wanda Allah ya bashi mulkin a bar shi akan kujeran shi, kuma Allah ya bashi yi mana ainihin adalci. Ya Allah ya bashi mana adalci a cikin gwamnatin shi. Eh, in dai shi yana da mun gamsu da sharuɗan mana. Ai shi kotu ai ba ƙarya a ciki tunda akwai shaidu. Eh, mun gamsu da wannan sharuɗan da aka yi abun nan. In dai Allah ya sa an zaɓo mana na gaskiya, shi kuma ya mana adalci a kai. In kuma gaskiya ta tabbata lallai shine da wannan mukamin, to Allah ya bashi iko riƙewa.
Ina kira ga gwamnati da kuma al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan abu ba wai faɗa ba ne kuma ba hayaniya ba ne ba. Duk yanda za a bi a tsaya dai a kamanta adalci a tsakani, kuma gwamnati ta duba cancanta, ba wai ta duba abin da ke son zuciyarta ba ne, ko ba haka ba, ta aiwatar da shi. Allah Ubangiji ya aiwatar mana da abin da ya fi dacewa a tsakaninmu gabaki ɗaya. Eh, sharuɗan da kotu ta gindaya shine ta tsaya ta bi diddigin abun. Mu Abba ba wai aron gujen ƙuri'a ko wani wannan ba. Mu Abba zaɓarsa muka tunda zaɓaɓɓe ne.
To jama'a, kun ji ra'ayoyin al'umma mabambanta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen rahoton namu na yau. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ni Maryam Khalid nake cewa ku tare mu wani mako.